A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko da 'yan uwana, game da abin da ke faruwa a Najeriya, abin da kuma musulmai ke cewa, to ni ban goyi bayan su ba akan ilimi guda biyu: akan ilimin zamani wanda yake yana ɗaukaka ka, yana haskanta sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ita sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga abin da ya faru tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa wannan lokaci Arafat, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama: "Al-yawma ya'isa alladhina kafaru an dinikum fala takhshawhum wakhshawni." Allahu akbar. Don Allah, me kuke nema? Wani darasi kuke nema a rayuwarku don ku shiga aljanna ba ku same ta ba a Alkur'ani da bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga aikin sahabbansa? To za ku ji wannan karatu.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
To, ina fata dai ko ku buɗe littattafanku, Ƙur'aninku, da duk wanda kuke so na tafsiri, me ake nufi da wannan karatu, wannan wahayi. To, ina amfani da wannan wahayin akan abin da ya faru, kowa da kowa ya ji abin da zai faru daga babbar ƙasa Amerika, ana maganganu ba akan tauhidi ba na irada kauniya. To ni akan nawa ɗan ilimin, abin da Trump ya ce maka, ya ce mana Najeriya abin alheri ne.
Yana so mu dawo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da kuke fiɗi amma kun kasa cika shi. Lima taquluna ma la taf'alu. Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Kuna cewa wai ku kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna ɗaukaka shi akan wani hanya, wallahi ba akan biyayya ba, ba dai akan biyayya ba, sai dai akan wulakanta shi. A cikin shekarun shi 10 na Madina, watakila kuru malami guda zai fahimce ni, kuma unfortunately ba shi da lafiya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wani lokaci ne kuke tsammani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran shi ya fi ɓaci? Wani lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin da bai zai taɓa ba da shi ba a duniya a lokacin rayuwarsa? Wane ne? To kuna cewa dama akwai saɓanin fahimta, to wallahi ta ci gaba. Amma ba shakka ni wannan ɗan Litinin ɗin nan da ba shi da lafiya, ya ce Abubakar Siddiq ya yi sallah ta azahar, ba a gan shi ba, aka kira Umar ibn Khattab ya yi sallah, ya gane Umar ne ba Abubakar ba, ya ce sallah ba ta yi ba. To wallahi ba abin da ke tada mani da hankali a kan mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ban da wannan ranai. Ya ce ba ta yi ba, kuma ba ta yin ba. Da aka je aka gano Umar ibn Khattab, da aka je aka gano Abubakar Siddiq ya zo ya sallah ce ta yi. To duk abin da kuke cewa wallahi ba ku san manzon Allah, ƙarya ake muku, don saboda ku jahilai ne. Shi Trump akan iradatul kauniya ce yayi, don saboda yana son ku, ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku bi zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ku iya yi ba. Shi yaushe ma tukuna Allah zai gafarta muku duk shekarun nan ba ku sallah kamar yadda ya ce? Ƙarya nake yi? Yaushe aka ce a yi sallar Juma'a? An ce a yi doguwar hutuba. Shi za ku zo ku ce yanzu wai Trump ba zai zo ba? A cikin Attaura menene matsayin Trump? Ɗan Filistin ne, ɗan Amalika ne, ɗan Philistine ne, ɗan Amorite ne. Idan Bani Isra'ila sun kauce wa Allah yake aikowa ya gyara su? To wannan abu ne sai a koma ga Attaura. Shin Attaura ba addininmu ne ba? Ba tauhidi ne ba wanda za mu yi amfani da shi mu ji tsoron Allah, mu dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yo, ashe ko in ba haka ne ba zai hijira ba ya je Madina. Dan Madina ne ke da lawaya, 'yan shari'a. Wai me kuke so wai ku musulmai? Me kuke so sai wulakanta wanda ya sani yake kiran ku ya ce ku zo ku bauta ma Allah? Bacin ya fito yana nema ya yi jagora ku shiga aljanna, kuka ce ba ku san shi. Na yi sallar Juma'a ƙarfe 8:30. Kun ce wai wuta ta fito daga refinery. Shin ina refinery take? Kuna tsammani da ana sallar Juma'a a refinery za ta mutu? Wai ba na ce wani abu ba. Wannan gaskiya ke nake so in gaya muku akan muƙarana. Sai da in Alƙur'ani da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da manzanni ba ta da wani amfani a rayuwarmu. To gaskiya malamanku ba gaskiya suke gaya muku ba. Dan saboda ni Abdullahi ibn Abbas ya ce, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, la yuqalladanna rajulun dinuhu rajulu. To ku kawo nahawu ku fahimci abin da ake nufi. Ya ce rajulu, ba ya ce rajulu ba. To wallahi ku tashi ku nemi addinin nan, ku tashi ku nemi ilimin nan. Idan amana amana, in an yi sallar Juma'a lokacin da ya kamata, to ni ma na yi ta. Idan kafara kafara, in ba a yi ba na kafirta, su ma sun kafirta. To wannan ce ba a yadda ba. Na dalili suka ce, wali annal tariqul usulul lati dhakarnaha al aqalu wan nasu kulluhum yashtarikuna fil aqali. Duk muna da hankali.
Duk muna da hankali, muna iya gane gaskiya, muna iya gane ƙarya. Idan kuma baka da hankali, baka da akal, ba musulunci a kanka. Shi kuma kenan da yawan ku ba musulmai ne ba, kuna dai kurin dai burga ne. Fala ma'ana lil taqlidi fihi, wallahi ba wani dalilin taqlidi a cikin abin da yake lalle hankali ya zo. Rana ta fito baka sani ba, ta faɗi baka sani ba, yanzu ana ruwan sama baka sani ba. Haba. Ya ce hukunci shar'iyya guda biyu ne. Ya ce akwai wani wanda yake na darura, tilas ne, ad-daruratu fil din min dinil rasuli kan salawat hamsin wa zakat wal sawm shahar Ramadan da hajji da tahrimul zina wa sharbul hamri wa ma ashbaha zalika. Menene ashbaha zalika? Bai hidi guda ɗaya ba. Ina shugabanci? Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Ya dawo da inna ja'alnaka fil ardi khalifa. Ya hidi sunan manzo wa annabi. Na aiko da kai, na maida ka a cikin ƙasa khalifa. Ni ne, amma ba na iya zama. To kai ne madaidaici na. Ba ni cikin madaidaicin manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala? Ba na hito ba neman shugabanci shekara 18 da ta wuce ba, lokacin da ilimi na bai kai ba, ba na yi sallar juma'a ba. To ni abin da nake so ba faɗa ake so a yi ba. Idan kana da ilimin zamani, ka yi amfani da shi haka cewa yaya aljanna take. Ba shakka kana da malami, ba shakka kana da littafi. To idan irinmu ne masu sai an aikata an gani, wallahi ba a bari na iya kuskure. Ni kuma ba zai dan iya kuskure ba, dan zan ji kunya. To amma ko ya ake muku? Wa ashabba, ina son shugabanci da sallah da azumi duk ba ku yadda aka bayyana, don saboda kun yi taƙalidi. Kun ce in kafara kafara wa in amana amana. To wannan ba ta yiwa aka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shiga kana jami'i kaga kuskure, to ka gyara. Idan aka gama ba a gyara ba, to ka zo ka sake sallah. Gaskiya ba za ka mutu ba da kuskuren sallah. Ƙarya ake muku, ba za ku shiga aljanna ba. Fa hada la yajuzu at-taqlid fihi li'anna an-nas kulluhum yashtarikuna fi idrakihi. Yanzu da Allah kai ba ka san gabas ba, ba ka san alwala ba, ba ka san tsarki ba, ba ka san matarka ba, ba ka san in tana haila ba. Haba yan uwana musulmi, me ya same mu? To ba ku karatu ne shi yasa an maida ku jakkai. Wal ilmi bihi, wal ilmi ba a ce wal alma bihi ba, wal ilmi bihi. Ilmi ya zo maka, ka amsa ba ka amsa ba, ba ka yi darasi ba, ba ka fahimta ba, ba ka shiryu ba, haka za ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala becin ya gaya maka. Wannan ai ansa ce wadda za ka fiɗi ranar tashin kiyama. Allah ya gaya maka darasta, fahama da hatadi, amsa ce Allah ya gaya maka. Fala ma'ana lil taqlidi fihi. So ni abin da nake so ku gane, kada ku ce Allah bai san ku, don saboda kuna tsammani Trump yana iya wulaƙanta ko ya zo ya mai da ƙasar nan gaba ɗaya ya mata lugude. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai bai so a yi ma mutanen Taif, to ku kuna tsammani Allah ya aiko akan takadiri Trump ya zo. To ku tuna fa da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yaƙin Badar. Ya ce Allah kai, la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Ashe manzon Allah ana ja mashi baki. Ya ce Allah idan ba ka san a bauta maka, to ba ko za a bauta maka ba yau. Kusan wannan tarihin? Allah idan ba ka so a bauta maka, ba mai bauta maka a yau.
Me ya faru? Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ya riƙe shi, ya Rasulullahi, ka ƙyale mu, bi kai wannan magana haka, ai kaje al'arshi. Ba sai ku ce wai kuna jin tsoro. Ina imanin naku, ina karatun naku yake? To ƴan uwana musulmi, in kuna iyawa, in kuna da ilimi, in kuna da imani, to wallahi ku dawo, ku je ku ce mu Tinubu ba yana da malama ba, ina suke, ina amfanin su? Sai kullum su je Niger Republic, su je mana in suna iyawa. Ina sarakuna? Ba sun je wasu ɗaya kai? Gaskiya muna so ka ja mu, ka mana jagora, mu shiga aljanna tare da kai. Ba kar ka bar mu kamar yadda Allah ya bar ali Fir'auna ashaddal azab. Kun yi laifi? Ya zami ya tambaye su, ya zami? To mun ɗauke ka, Allah ya gafarta maka, ka zama shugabanmu ba, amma ba akan sunna ba. To ba za mu koya maka addinin musulunci, ka ƙyale mu sai abin da muka ci. Me za ku yi? Za ka je ka zama likita ne inda na bari baka da qualification, ko za ku ci a da likitoci a cire su a sa a 'ya'yanku? To a ci gaba, me za a gyara? A gyara sallah. Ba wanda ya rubuta littafi wanda ya fi nawa wallahi abin nan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen sallah. Akwai waɗansu abubuwa wanda na ƙara ilimi ba rubuta ba, wallahi ina iya sake rubutawa duk. Ban ce a ba kowa da kowa ba, waɗansu kazamai ne ba su ma inda za su aji. Duk wani masallaci da ake sallar juma'a kashe aji duk wallahi. To shikenan, ai akwai shi, inna lanansuru rusula walladheena amanu fil hayatid dunya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da nasara. Bayan shi Khalid ibn Walid akan ma'araka 100 ba taɓa abin nan galaba a kansa ba, sai ya ce ni ko wanda ko Tinubu shi Trump zai zo ci ƙasar mu. Sai mu ba Allah hujja, mu tambaye shi. Ba jin tsoron Allah ba ga Abubakar ba ya ce ma manzon Allah, kai ka ji al'arsh, ko ba haka ne ba? To mu sai ka ce ina ta jin tsoron Allah, ba zan iya ga mashi magana ba wanda nake so. Ban ce ban yarda da shi ba. In na kuskure ya gafarta mani, ba da gangan na yi ba. To ku ba ku neman wannan abu. Ba shakka na kuskure, ba ni sallah da kamar ba ni sallar juma'a abin nan lokacin da ya kamata, sai lokacin sallar azhar. Ba ni sallah karatu yadda manzon Allah ce a yi. To amma duk na gane na karatu da kaina. Ba ta a ce in kafara in kafara kafara wa in amana amana, ban yadda ba ne wallahi. In amana amana, amma ba in kafara kafara ba. To ku canza. Ba abin da za ku yi a duniya sai kun dawo ga sallah. To a ce kaga kenan Trump an aiko shi akan takadirin kauniya dini. Shin takadirin kauniya dini da takadirin shar'i dini suna faɗa? Tambayar ku nake yi, na san ba ku sani ba. Ina malaman naku suke? Wataƙila sai Ɗahiru Bauchi, kuma Allah kuma bai ba shi iko ba yanzu. Ba a faɗa. In ba takadiri shar'i, to takadiri kauniya zai zo, wahala ce kenan, fitina, wulakanci. Shin takadiri kauni yaya bani Isra'ila suke yi? Shi ne nake ce ku karanta at-Taura. Shin ba ku da littafin ya sunan shi abin Qisasul Anbiya? Ni ina da shi yanzu, ba san inda yake ba. Shekara nawa ina karanta Qisasul Anbiya da kuma sauran littafan bani Isra'ila wanda nake da sunan Larabci, tarihinsu. To kada ku ce ma Trump wani abu. Kamar mutanen Filistin ne, Amalika, physicist da wanda ake aikowa idan bani Isra'ila sun kauce ma Allah su sha wahala, to da sun koma ga Allah za ka ga cewa sun ci nasara akan maƙiyansu. To wallahi ku da ku haka. Amma ba Allah na tuba, ina da imani, amma tana yawa kuma ba za ku gani ba. Don saboda alƙawarin Allah ya tabbata, la'amla amna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. To ba wani abu ne ba.
Amma Trump wallahi bai isa ba, in ni ne shugaba wallahi ya ce zai wulakanta ni. To dan ya wulakanta ni kuma, to na gode ma Allah. Tunda ba taɓa yi ba akan sunna ta Allah, kusa sunna Allah? Kusa sunna Allah, wato kenan in ya bari kenan ga Alƙur'ani ko Allah bai aiko muku da mutum ba, da ai ya ce Ƙur'ani sai mutum, ya ce littafi tukuna shine shugabanci, sai mutum wanda zai zo gaya muku. Yanzu ba za ku mai da Tinubu ba wannan mutumin? Bayarabe ne, na san Yarabawa, na san addininsu. Suna da addini, sun san addinin Musulunci, in ba su aikata ba a gyara su su aikata. To ku je ku ce ma Tinubu ga abin da kuke so, ya ci gaba da shugabanci amma ya hana wa'azi. Abin na farko kenan, kowa je ya karatu, ya maida abin da koyar addinin Musulunci kamar yadda aka koya ma aikin likita. Ai shi ma experiment ne. Idan an ce, idan Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki wani twig, wani itace ya sa a cikin ruwa, ruwan ya zama ruwan daɗi, to a je a nemo wannan itacen a sa a gani. Ai ba mun ce ba sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a rayuwa. Su je su ahlul kitab su kawo mana wannan itacen a sa a cikin ruwanmu a basu da chemicals. To duk abin da yake a cikin Attaura ba a ce mana ba kada mu yi shi. Kuma waɗannan mutanen su ne suka ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama shari'a shi. Shin bayan sun gama shari'a mai Allah ya ce? Allah ya hana su su bi Attaura? Sai manzon Allah ya ɗauke su ya maida su Fadak da Khaibar. Shi manzon Allah ya ce ya hana su? Allah ya hana su? Manzon Allah bai hana su ba. Allah ya hana su? Idan da Allah ya hana Attaura ta zama addini, da me zai masu? To bai yi ba. Su mutanen Najaran Kiristoci me suka yi shekara ta 9? Ba sun aiko ba, sun zo da kansu su 62 ko 64 ne. Me suka ce? Suka ce wallahi idan muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ne ba, wallahi ƴaƴanmu ba za mu gansu ba, ƴaƴanmu za su lallace, za su wulakanta. Me ya faru? Suka ɗauki Ubaidullah ibn al-Jarrah, shekarar shi guda a Najran. Sai ku ce wani wai ko ba za ku iya kiran mutane ba akan tarihi, akan abin da yake la ya'tihi al-batil min bayni aydihim wa min khalfihim. Ku gaya musu gaskiya, to su su zo su koya mana addinin. To yan uwana musulmi, abin da nake cewa ƙarya ake gaya muku, malaman mu jahilai ne. Ni in ni jahili ne wallahi na yadda. A zo a gaya min gaskiya, ina so in shiga aljanna. Je in sallar azahar, sallar juma'a cikin lokacin sallar azahar, in yi doguwar hutuba, in kasa gyara shugabana, ko ko in ce shi bai sani ba. To assalamu alaikum.